Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai na ga bayanki. Babi na 14. Ko shi ana dab da turo masa lambarta don ta rinƙa nema masa 'yan mata 'yan shila. Allah ya haɗa su ta masa tallan auren Rashiƙa, da ya ji ta kwanta masa a rai. Son da yake yi wa Rashiƙa ya sa bai taɓa damuwa da yacce take tambayarsa kuɗi ba, wani zubin har shagonsa take zuwa neman kuɗin, kasancewar yana da shi bai fiye damuwa ba zai ɗauka ya ba ta. Bai san cewar ashe ita ma Rashiƙa haka take tambayar ta ba. Tunda kuma Kishatu ta koma gabanta ya san za ta yi ta business ne da Kishatu, tana samun kuɗi, wanda shi kuma ko don haka zai so haƙura da ita, don Allah ya zuba masa kishi ba kaɗan ba. Shi ya sa ma yake jin ba zai taɓa iya auren bazawara ba, ya tsani wani ya shiga gonarsa. Rejecting kiranta ya rinƙa yi har sai da ta turo masa da text ɗin. "Ina kewarka Alhaji, yanzu haka ina gidana, ka zo ka ɗebe min kewa, na maka tanadi sosai." Jiki na rawa ya mata reply da gashi nan, don yana samun yacce yake so. Duk tsawon lokacin nan abin da ya sa ya jingine ta a gefe yana cikin damuwa. Dauriya kawai yake yi, ba shi da natsuwar zuciya. Tun da Hafsa ta bar gidansa ba inda bai je neman ta ba. Ko Rashiƙa ƙoƙari yake wajen ɓoye mata, bai damu ba, amma in ya rufe ido ba bacci yake ba, tunanin Hafsa da 'ya'yansa yake. Bai sani ba ko don ta yi nesa da shi ya ji yana bala'in kewarta da son ganinta, ya rasa inda zai je neman ta, don sau biyu yana zuwa Azare sai a ce masa ba ta zo ba. Bai san ina zai je ba, bai san kuma ina ta je da yara ba.
Har take ɗawainiya da su. Ko da ya isa gidan da ya mallaka wa Kishatun yana zuwa ta wani zo ta ƙanƙame shi, ta fara yi masa salo-salo. Bai sani ba ko don bazawara ce ita shi ya sa ta iya sarrafa namiji haka. Kishatu ce ta janye masa hankali har lokacin komawarsa gida ya yi. Bai san yadda aka yi barci ya awon gaba da shi ba. Kishatu rungume a ƙirjinsa. Bai tashi buɗe ido ba sai 12 na dare. Hankali a tashe ya hau zura kayansa. Bai san yadda aka yi barci mai nauyi ya ɗauke shi. Har Rashiƙa ta zuba masa miss call wajen 10 bai ji ba. Kishatu kuwa sai ƙoƙari take ta ƙara jan hankalinsa ya ture ta. Yana saka kaya ya fice da sauri yana tunanin ƙaryar da zai yi wa Rashiƙa idan ya koma. Anty Ama, zuciyarta fes take jin ta a lokacin da suka yi waya da Hayaƙi, da ya tabbatar mata da cewar ya watsa wa Rashiƙa acid. Ta ji kamar an mata bishara da gidan aljanna. Tun da Rashiƙa ta kulle ta, take ta tunanin ta hanyar da za ta bi ta rama abin da ta yi mata. Don yadda take jin ta kau da Rashiƙa kawai ne zai sanyaya mata zuciya. Batun ma ta wahalar da ita ta bar ta a rayen bai taso ba. Kau da ita kawai shi ne zai saka ta daina jin ɗacin da take ji a zuciyarta. Idan kuma ta tsaya akan sai bokanta ya dawo, bata san ranar dawowarsa ba, don har yanzu mamaki take da ya daɗe haka, don bai fiye daɗewa har haka ba. Tunanin abubuwan da ya kamata ta yi wajen kawo ƙarshen Rashiƙa ta yanke kwara mata acid a fuska, da acid za ta dagargaza wannan fuskar tata da take ganin tana da kyau. Idan har fuskar ta ya dagargaje ta san dole Alhaji Wada ya sallame ta, ba ma za ta mori ba. Idan kuma abin ya zo da ƙarar kwana hakan ta fi so. Tuni ta nemo Hayaƙi suka fara tsara yacce za su samu zuwa gidan ba tare da an samu mishkila ba. Suka tsadance da ƙyar akan miliyan 1.5. A haka suka saka rana. Duk wani shirin da take da Kishatu take yi da hankalinta ya fara tashi da ta ga yadda Alhaji Wada ya watsar da ita yake neman juya mata baya. Bayan duk wani takamarta shine duk wani abu da take samu daga shi ne. Bayar da za ta haƙura ta rabu da Alhaji Wada, ko don ta hana Rashiƙa zaman lafiya. Haka ne ya sa ita ma ta ce wa su Hayaƙi su dagargaza Rashiƙa yadda ba za ta mori ba. Da ƙyar ta samu ta yaudaro Alhaji don su Hayaƙi su samu su aiwatar da aikinsu. Bayan sun gama sheƙa ayarsu a abincin da suka ci ta jefa wa Alhaji maganin barci a lemo. Cikin farin ciki ta ɗauko ruwa mai sanyi ta fara kurɓa tana jin wani irin sanyi na ratsa ta. Ta kasa yarda ta kawo ƙarshen rashin kunyar Rashiƙa. Idan har da gaske su Hayaƙi suke da suka ce mata sun ɗura mata acid a baki, ta san Rashiƙa ba za ta taɓa kai labari ba, mutuwa za ta yi. Ta so ta ce su mata bidiyo ta ga yacce take ihun azaba. Ta so a haɗa su a waya ta ce mata gashi nan ita bata ga bayanta ba ita ta ga nata. Ta so ta faɗa mata maganganun da za ta tafi da shi kabarinta, tana tunawa da su. Sai dai duk da haka babu matsala. Dole gobe ta haɗa wata ƙwarya-ƙwaryar liyafa. Sai ta sake ɗauko wayarta don ta kira Kishatu a waya, sai ta ji an banko ƙofar da ƙarfi, har sai da wayarta ya suɓuce daga hannunta saboda tsoratar da ta yi.
Ganin su Hayaƙi ne ya sa ta miƙe a fusace tana, "Hayaƙi, kanka ɗaya kuwa, uban me kuka zo nema kuma bayan na sallame ku? Ka ga yadda ka banko min ƙofa har ka sa na tsorata." Wani irin dariya Hayaƙi ya sa yana, "Hajiya, ki mun magana cikin ladabi, don yanzu ba ke muke yi wa aiki ba." Anty Ama wani irin kallo ta kwashe Hayaƙi da shi tana, "Halan kun sha wani abu ne, ka san mai kake cewa kuwa?" Hayaƙi ɗaya daga cikinsu ya yi wa ido yana ɗan saita mata kanta ta dawo daidai, "Na ga kanta na rawa." Anty Ama kuwa da zuwa yanzu ta fara tsorata, amma ta dake ta gyara tsayuwarta. Tana ƙoƙarin magana ya ɗauke ta da marin da ya sa ta ta ji ɗakin na juya mata. Ɗaya kuma ya kwarfe ta. Hayaƙi ya cire belt ɗinsa. Anty Ama cikin ihu ta fara magana. "Hayaƙi, ka san me kake yi kuwa? Zuwa fa kuka yi za ku dake ni." Dariya Hayaƙi ya kwashe da shi a daidai lokacin da ya kira Rashiƙa a waya ya saka a hands-free. Tana ɗauka ya ce, "Hajiya, ga mu mun iso, za mu aiwatar da abin da kika saka mu. Bari mu bata." Anty Ama har lokacin ta kasa gane mai ke faruwa. Har Hayaƙi ya kawo wayar kusa da ita. Cikin tsawa ya ce, "Ba za ki yi magana ba?" "Da uban wa zan yi magana?" "Da ni za ki yi magana, Anty Ama, ai ke ban san jahila ba ce daƙiƙiya ba ce ke sai yau. Kin ɗauka wasa nake miki da na ce miki ba za ki taɓa ganin bayana ba? Wallahi sai dai na ga naki. Kin turo a watsa min acid, waɗanda kika turo na dawo miki da su na ce su watsa miki acid ɗin. Tunda har ni da nake ƙanwarki za ki iya min irin wannan cutar, to ni ma zan iya kashe ko nawa ne don na ga bayan ki." Hayaƙi, "Na'am Hajiya." "Ka ɗaga fuskar ta ku kwara mata acid ɗin, ragowar ku ɗura mata a bakinta." "An gama, Hajiya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashiƙa, ki min rai, kar ki min haka, ki tuna ni yayarki ce Rashiƙa. Kar ki manta irin ɗawainiyar da na yi da ke, kar ki min haka. "Ban gane kar na yi miki haka ba. Ke kika min. Kin tuna ni ɗin ƙanwarki ce kika turo su su watsa min acid akan abin duniya? Anty Ama kike so ki ga bayana. Ke kika tunzura ni. Rashiƙa, da a ce ba na son ki ba zan taɓa ɗauko ki har na zo na kilar da ke ba. Yanzu idan aka watsa miki acid ɗin ai sai ki samu bakin yi min gorin. Hayaƙi, ku watsa mata kawai." Ihun Anty Ama ta saka ta ɗaga biyu daga cikinsu sun riƙe ta, sun ɗago fuskarta. Hayaƙi kuwa ya fara ƙoƙarin buɗe murfin robar. Ta rinƙa ihun, "Rashiƙa, ki min rai, na tuba, wallahi na tuba, ba zan sake bibiyar ki ba. Kar ki min haka, ni yayarki ce." Ihu take da iya ƙarfinta, ita kuwa Rashiƙa ta ci gaba da cewa su zuba mata. Hayaƙi kuwa duk da ya san barazana suke mata ya matsa kusa da ita. Anty Ama ta saka ihu. Rashiƙa kuwa ta kira sunan Hayaƙi da bani ita a waya. Anty Ama jiki na rawa ta karɓi wayar tana haɗa gumi. Rashiƙa cikin muryar bosawa ta ce, "Kin yarda yanzu ni ba sa'ar yinki ba ce?" "Na yarda Rashiƙa, wallahi na yarda." "Kar ma ki yarda. Idan har kika dage da sai kin ga bayana, haka za ki ƙare a wahalce. Ki yi ta haƙa ramin mugunta kina faɗawa." "Anty Ama, ki fita a harkata. Idan har ba ki fita a harkata ba haka za ki yi ta shan wahala." "Na fita Rashiƙa, wallahi na fita." Hayaƙi, "Na'am Hajiya." "Ku zane min ita don ba fita za ta yi a harkata ba. Ku adana min acid ɗin, duk ranar da ta ƙara shiga harkata zan saka ku ɗura mata." "An gama, Hajiya." Daga haka Hayaƙi ya rufe Anty Ama da duka, da iya ƙarfinsa. Yana ji kamar ya samu ƙato. Sai da ya kumbura mata baki kamar wacce jaɓa ya manna wa kiss. Ya daina kilarta, duk abin da ake Rashiƙa na ji. Sai da suka gama Rashiƙa ta tambaye su inda Kishatu take. Suka ce ba su same ta ba. Ta ce musu su zauna su jira ta, tana dawowa su tabbata ta fi Anty Ama jin jiki. Suka bi ta da to suka kashe wayar. Har 12:30 na dare suna gidan Anty Ama. Na baje a ƙasa tana numfarfashi. Dirin motar da suka ji ya sa suka laɓe don sun san Kishatu ce. Ta kuwa shigo tana waƙe-waƙe da Anty Ama, "Kina ina ne, ya na ga falon da duhu?" Ta kai hannu don ta kunna fitilar falon Hayaƙi ya hamɓare ta a baki ya rufe ta da duka ita ma. Hayaƙi sai da yi wa Kishatu lilis ya tabbatar da ko motsi ba ta iya yi. Suka fice daga gidan. Anty Ama sai da ta tabbatar da sun fita ta tashi zaune don a kwance take. Ta ma kasa tashi. Tsabar dukan da ta sha. Tana kuma tsoron ta motsa su watsa mata acid ɗin. Ɗaya daga cikinsu ma ƙafa ya ɗora mata akan ɗuwawunta. Ta fi shekara 5 da sanin Hayaƙi. Nan daga 'yar maular da yake mata idan za ta wuce suka fara gaisawa. Ta san 'yan shaye-shaye ne 'yan daba. Haka kawai ta karɓi lambarsa da wani zubin irin suna da rana. Ashe duk irin abin da ta masa zai iya rufe ido ya butulce mata akan kuɗin da bata taɓa kawowa, wai hankalin Rashiƙa zai kai wai ta nuna za ta ƙara masa kuɗi ba.
Su dawo su mata rashin arziki ba. Ta rarrafa wajen Kishatu da take jin numfarfashinta. Ita ma ta daku ba kaɗan ba, don yadda bakinta ya zungurere haka na Kishatun ya yi. Jini har kwanciya ya a idonta. Abinka da farar mace. Kishatu cikin azabar da take ji ta ce, "Anty Ama, ya aka yi haka? Ya na ga su hayaƙi sun dawo sun dake mu? Anty Ama, kin ga yadda suka kumbura miki fuska da baki kuwa?" Kishatu. Kuɗi Rashiƙa ta ninka musu ta ce su dawo su watsa min acid ɗin. Sai da na yi ta magiya ta haƙura ta ce su zane mu. Idan na kuma shiga harkar ta sai ta saka an watsa min acid ɗin. Ni Rashiƙa za ta saka a yi wa irin wannan duka. Anty Ama ta cije leɓe tana jin wani irin ƙuna a zuciyarta. Kishatu ta miƙe ta zauna ita ma da ƙyar tana jin fuskar ta a ɗaɗɗaure. Ta fara magana tana, "Anty Ama, ai Anty Rashiƙa ta wuce duk yacce kike tunani. Idan kina neman muguwa ki same ta. Su kuma hayaƙi ban taɓa kawowa don ta ruɓanya kuɗin da aka ba su za su dawo su yi mana haka ba. Ai wallahi da a ce na sani, da na ƙara musu kuɗin, don wallahi ba wacce na tsani na ji sunanta kamar Anty Rashiƙa. Amma saboda su ma shegu ne, shi ne suka zo suka mana irin wannan dukan. Ina can ina murna zan dawo na ji labari mai daɗi. Har magani na saka wa Alhaji fa a lemu ya yi ta barci. Wai don kar ma ya je gida ya taimaka mata. Na fi so ma ta mutu kafin ya ƙarasa. Ashe mu za su dawo su yi wa dukan nan. Anty Ama, ni jikina ya fara sanyi. Duk wani abu kanmu yake dawowa. Kin so caka mata wuƙa bai same ta ba. Kika same ni. Yanzu kuma mun aika a watsa mata acid ba a watsa mata ba. An dawo an yi mana duka. Yanzu haka za mu yi ta shan wahala kenan tana tsallake duk abin da muka haɗa mata."
Anty Ama bata ce komai ba ta miƙe da ƙyar ta fara magana tana, "Idan har kika ga na bar Rashiƙa ban ga bayanta ba, to ki tabbata da mutuwa na yi. Ni Amabuwa Rashiƙa za ta turo a yi wa irin wannan dukan? Duk abin da na yi wa Rashiƙa ta manta. Wallahi dukan nan da na sha ya sa na ƙara ɗaura ɗamara sai inda ƙarfina ya ƙare. Ko da kuwa zan yi yawo tsirara. Zan biyo mata ta wata hanyar da bata taɓa tunanin ba. Kin ga yacce idonmu ya ƙanƙance ya koma na 'yan China? Kin ga irin dukan da ta saka aka mana? Kin san kuwa tana jin ihuna a lokacin da suke duka na don bata kashe wayar ba, sai da ta tabbatar da na daku ta kashe wayar. Kin ga yadda hayaƙi ya rinƙa mata biyayya? Allah kaɗai ya san nawa ta bashi. Idan kuma ƙararta zan kai na ce ta turo a dake ni, ƙila a ƙarshe ni za a kulle a madadin a kulle ta. Amma Rashiƙa 'yar koyo ce, bata san komai ba, ta gama samun galaba a kaina. Ni na miki wannan alƙawarin." Daga haka ta shige ɗakinta tana jin kamar ma karya mata hannu suka yi. Rashiƙa. Dukan da na saka su hayaƙi suka yi wa Anty Ama da magiyar da ta rinƙa yi min ya sa ni ji zuciyata ta rage zafi akan abin da Alhaji ya min. Sai murmushi nake yi ni ɗaya. Ina addu'ar Allah ya ci gaba da bani sa'a akan Anty Ama. Yau da ba ni da kuɗi na san da yanzu yarana na kaina suna kukan mutuwata. Sai kuma Alhaji ya faɗo min da na kalli agogo na ga 12:30, har lokacin bai dawo ba. Take na ji wani sabon ɓacin rai ya kuma rufe ni. Ƙila har yanzu yana can tare da Kishatu. Ta ya zan ci gaba da zama ina haƙuri ba tare da na nuna wa Alhaji kuskurensa ba, duk da ina da bala'in kishi da wannan neman da yake wa Kishatu? Gara ya ƙara aure ko mata biyu ne. Wani irin zafi nake ji a zuciyata. Ba wanda zai gane ciwon da nake ji sai wacce ta taɓa kama mijinta da laifin cin amanarta, cin amanar ma da jinina. Idan ita Kishatu ba ta da hankali, Alhaji shi ma ba shi da hankali kenan. Na kalli 'yar aikina da na san tsoro ya hana ta tafi gida tana rakuɓe a gefen kujera. Na kira sunanta. Ina ta kwashe min su Abul ta kai su ɗakinsu. Ita ma ta yi kwanciyarta, gobe idan ta gama aikinta sai ta tafi gida. Miƙewa ta yi ta ɗauki su Abul, kafin ta dawo ta tashi Imrana da ya fulo da cinyata. Sai ya rage saura ni kaɗai a falon. Yadda nake jin zuciyata, idan ban sha abin da zai gusar min da hankali ba, zuciyata za ta iya bindiga. Jiki na rawa na shiga ɗaki. Na ɗauko ledar kayan mayen da kamar na san za su min rana na lafto su. Ban yi wata wata ba na kafa su a bakina na fara sha. Ina dira kwalbar sai da na sha uku. Na ajiye na kwanta a ƙasa. Tsabar ƙarfin jinina ina daɗewa kafin maganin ya makar da ni. Tunanin da ya ɗarsu a zuciyata ya sa na miƙe. Ina jin kamar na kife saboda rashin ƙwari. Na jawo babban akwatina na buɗe wardrobe ɗina. Na fara fito da kayana ina sakawa a akwati. Gwara na nuna wa Alhaji kuskurensa. Idan ba haka ba haka zai ci gaba da bibiyar Kishatu. Ina cikin zuba kayan na ji ƙarar buɗe gate da dirin motarsa. Duk da maganin ya fara sa ni ganin biyu-biyu, haka na daure na ci gaba da abin da nake yi.
Ina jin wani sabon ciwon a zuciyata, ƙila wani ƙaryar zai zo ya shimfiɗa min. Na ji ƙarar buɗe ƙofar falon, daga yacce ya rufe ƙofar na san ya ɗauka barci nake. Har ya nufo ɗakina da na bashi baya ina ta zuba kaya a ciki. Ina jin idonsa a kaina don labule ya ɗaga ya tsaya yana kallo na. Har sai da na gama zuba kayan ina jin wani azabar barci na neman ɗaukata. Ga rashin ƙarfi da nake ji. Na rufe akwatin na juyo a hankali ina kallon Alhaji da ke tsaye yana haɗa zufa. Da babbar riga ya fita, amma yanzu da ya dawo iya 'yar ciki ce da wandon. Ido na jajir na zuba masa ido ina jiran ƙaryar da zai yi min. Kamar kuwa na sani ya fara kinkina yana, "Gimbiya, kaina bisa wuya, ban san kin kira ni ba, mota ta ce ta lalace. Dan injin motar ce ma ta buga, kin ga ana gyara min na taho." Idan har na buɗe baki na yi magana tabbas ba Alhaji kaɗai zan zaga ba, har uwar da ta kawo shi duniya da ke kwance a kabarinta zan iya zaginta. Na san ƙaryar zai min kuma gashi ya sharara min ƙaryar. Bai ma iya ƙarya ba, wai motarsa ce ta lalace. Na kau da kaina daga kallonsa don wani tsanarsa nake ji a raina. Har zuciyata na raya min na ɗauko kwalba na rotsa masa a kai. Duk wannan bala'in da nake ciki da bayana da Anty Ama ke son gani duk ta dalilin aurensa ne. Da a ce wani talakan nake aure da ƙila bata sha ɗamarar ganin bayana ba. Sai a yanzu na fara yarda da maganar wasu da suke cewa wani zubin kuɗi hatsari ne. Duk da kuɗin suna da daɗi, don su suka cece ni yau daga hannun su Hayaƙi. Amma hatsarinsu ya fi yawa don a kan kuɗi ƙanwata ta mai da kanta karya take bin sa ba tare da ta duba cewar ni yayarta ce ba. Akwatin na fara ja ina ƙoƙarin yin waje, don so nake na kai akwatin falo na kwanta. Idan na ɗan samu barci ko yaya ne gobe da safe sai na shirya na bar gidan da yarana, don sai na nuna wa Alhaji kuskurensa zan dawo. Idan ban ɗauki wannan matakin ba haka za mu ci gaba da tafiya. Banda ba na so su Anty Ama su samu cikar burinsu, da gaske da a yau na haƙura da auren Alhaji, ko da kuwa shi yake da kuɗin duk duniya. Jiki na rawa ya nufo ni yana, "Gimbiya, ya na ga kina jan akwati? Ina za ki kai akwati?" A daidai lokacin da ya iso wajena zai kawo hannu ya taɓa ni na kwashe shi da mari cikin zafin nama. Kafin ya dawo daidai na ƙara zuba masa ta ɗayan ɓarin. Ina jin kamar zan faɗi don dauriya nake, bacci kawai nake ji. Cikin muryata da ta fara season na fara magana ina, "Ka yi asara Alhaji, ka yi mugun asara. Idan har ba kai ne autan maza ba na haƙura da aurenka. Ka je can ka ci gaba da neman Kishatu ko kuma ka auro ta kamar yadda kuke fatan na mutu ku yi aure. Ba zan iya wannan rayuwar dabbobin da kuke ba. Ni za ka zo kana yi wa ƙarya kana can tare da Kishatu, ina nan ina neman ka a waya don ka kawo min agaji. Tsabar nisan da ka yi a abin da kuke yi ba ma ka san ina kiran ka ba. Alhaji, ka bani takardata ka je ka ci gaba da neman Kishatu. Idan ta ma kaɗan ka haɗa da Anty Ama tun da duk kun zama dabbobi. Ba ku san mai kuke yi ba." Na ƙarashe magana ta cikin maye don bibbiyu ma nake ganin sa. Yana tsaye hannu dafe da kumatu yana kallo na sai gumi yake. Ba zan iya jan akwatin ba don zan iya faɗuwa. Na saki akwatin na yi waje ina layi. Ina zuwa na zube a tsakiyar kafet ɗin, ko minti 10 ban yi ba bacci ya fara ƙoƙarin fusgata. A bugen da nake ina hango Alhaji ya fito daga ɗakin da ledar kayan maye ne a ciki. Kamar ma magana yake ban ji mai yake cewa ba. Bacci ya awon gaba da ni. Hafsa tuni ta ji zuciyarta ta ƙeƙashe, ta cire Alhaji daga ranta ta ci gaba da kula da su Mujahid. Da taimakon Alhaji Musa da bata san da wani baki za ta masa godiya ba. Don hidima yake da su bil haƙƙi da gaskiya kamar irin tana da mijin. Har makaranta ya samo wa su Mujahid don daidai da bai fiye tsada ba. Don ita ta hana su Mujahid zuwa makarantarsu, saboda kar Alhaji ya je can ya gano su ƙila ya tilasta masa su kawo shi wajen da take. Duk da ta san abu ne mai wuya ma ya waiwaye su, tunda ba ta su yake ba. Ƙila ma barin rayuwarsa da ta yi ya sa ya ci gaba da kula da farar matarsa da take ganin ba ta da maƙiya sama da ita. Har gobe idan ta tuna Ummi da yacce take maganar Alhaji Wada sai ta saka kuka. A yanzu yaran ma sun daina damuwa da rashin kulawar da Alhaji Wadan yake musu. Irin so da ƙaunar da ya kamata su masa, yanzu Alhaji Musa suke yi wa. Idan har bai zo yau ba zai zo gobe. Kuma ba abin da baya kawo musu na jin daɗi. Yana ta bata baki akan ta bari ya faɗa wa Alhaji Wada da ke sintirin neman ta, akan tana nan, amma fir ta ƙi. Dan gani take ko da Alhaji ma ya dawo rayuwarta, ya nemi yafiyarta, ba za ta sake ganin farinsa ba. Yanzu so take ko ta halin ƙaƙa ne ma ya bata takardarta. Yacce ba ta son maganar Alhaji Wada haka ta ga Mujahid ma baya son maganar Alhaji Wadan.
Don ko a cikin yaran suka ɗan fara maganar za ta ji ya daka musu tsawa. Ƙasan zuciyarta cike take da damuwar ƙiyayyar da Mujahid ke yi wa Alhaji Wada.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
99. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.